Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Son Zuciya na marubuciya Fatima Isa, wacce aka fi sani da Mrs. Umar, wanda yake zuwa muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda kai Mom ta ɗaga cike da fahimtar mijin nata ta ce, "Gaskiya ne Alhaji, na gamsu da maganarka. Ka kira shi ka yi masa faɗa hakan. Haka Allah ya nufa, idan da rabon Kausar ta koma gidansa za ta koma. Amma ya riƙe Ruƙayyat, Allah ya rubuta sai ta zama matar shi." Dariya Abba ya yi cike da farin cikin yadda matar tashi ta fahimce shi. Ya jawo wayar shi ya danna lambar Haidar. Babu ɓata lokaci ya ɗauka ya ce mishi yana neman sa. To Haidar ya ce ya yanke kiran, dama yana shirin fita kenan Abba ya kira shi. Ya duka ya ɗauki maƙullin motarsa da wayoyinsa. Ya duka kenan ya ɗauki maƙullin motarsa da wayoyinsa ya ji muryar Iya ta yi sallama. Da sauri ya ɗago kai yana kallonta fuska a murtuke. Ruƙayyat na bayan Iya kamar munafuka suka shigo ciki. Iya babu kunya babu tsoron Allah ta haye Haidar da borin kunya. Yanzu Haidar baka tsoron Allah, jikar tawa ce ka mayar haka? Bayan ka san tana da ciki, cikin kuma ba na kowa ba ne sai naka za ka wahalar min da jikata. To idan baka son ta baka son abin da ke cikinta, ni kam ina son su. Kuma dole ta zo ta zauna ta haifar maka ɗanka kafin idan ma sakinta za ka yi can maka. Haidar fuska a ɗaure ya ce, "Wannan damuwar ku ce ba tawa ba, idan za ta zauna ga fili nan. Ban hana ta ba, amma fa ku sani babu abin da zai canza game da Haidar. Dan dai ko ta haife shi, ɗan dai ko ta haife shi na amshi abuna, amma maganar auratayya tsakanina da ita babu, domin kuwa babu ɗigon sonta ko kaɗan a cikin zuciyata." Dogon numfashi Ruƙayyatu ta sauke don jin Haidar ya amshi cikin nata, sai ta ji duk wani baƙin cikin nata ya kau. Ci gaba Haidar ya yi da magana, don haka ki tsaya inda kike, ba na son ganin kowa a gidana. Sannan jikarki da ta haihu za ta bar min gidana, don kuwa babu wani zaman aure tsakaninmu. Ku je can ku ƙarata amma ba da Haidar ba. Yanzu ma ta ci albarkacin cikinta ne, da ba don haka ba wallahi yadda ta fita a gidan nan ta bar shi kenan har abada. Oho dai, wannan damuwarka ce ba damuwar Hafsatu ba. Kuma zuwa gidanka ya zama dole na zo na duba lafiyata. Kada a cutar min da jika. Mu je kin ji? Kada. Mu je kin ji na haɗa miki ruwan zafi mai kauri ki sha. Harara Haidar ya watsa musu ya ce, "Dole a sha ruwan zafi mai kauri tunda an rabu da shan na banza. Haka za a ƙare." Ya yi kwafa ya fita abin shi yana gyara hular kanshi da ta kwanta mishi a kai tamkar da ita aka halicce shi. Ta yi mishi gwanin kyau. Iya kicin suka shiga duk da wahalar da Haidar ke ba wa Ruƙayyat bai hana ta abinci ba. Komi akwai a gidan, babu abin da babu. Iya aka shiga girki sai da ta ci ta ƙoshi kafin ta shiga ɗakin Ruƙayyat ta shiga haɗa kaya. Duk wasu kayan masu tsada duk ta kwashe. Da Ruƙayyat ta zo za ta yi magana sai ta ce mata ba ga shi aikin wajen malam aikin wani malami ne da ta sauya ya fara aiki ba. Tunda tun ba a je ko'ina ba Haidar ya amshi cikin. Haka Ruƙayyat ta haƙura ta bar ta. Ta kwashi na kwasa ta fita direct 'yar kutungu ta nufa. Ta wargazar da su arha banza ta kama hanyar wajen Boka Rusau. Da sallamar shi Haidar ya shiga babban falon Abba, suna zaune da Mom ba su tashi ba tun ɗazu. Ya shigo cikin kanshi a ƙasa domin kuwa yanzu har kunyar haɗuwa da su yake. Cikin girmamawa ya gaida su suka amsa. Abba ya gyaran murya ya ce, "Haidar, na san za ka yi mamakin kiran da na yi maka a wannan lokacin, to ba abin mamaki ba ne. Matarka na gani da safen nan ita da kakarta, har ga Allah da na ganta hankali na ya tashi. Ban so a ce matar ɗana ba ce ta zama haka. Ko mai Ruƙayyat ta yi maka bai kamata ka ɗauki irin hukuncin da ka yi mata ba. Ruƙayyat matarka ce kuma babu wanda ya isa ya ja da lamarin Ubangiji. Dama can Allah ya rubuta Ruƙayyat sai ta zama matarka babu fashi. Kada ka yi tunanin wani abu Haidar, ko sun yi maka wani abu har ya sa ka aure ta, a'a, ka dinga tuna hukunci ne na Ubangiji. Ba na son na ji komai ta yi maka a matsayina na mahaifi a wajenka.
Ina baka umarnin ka kula da matarka kafin Allah ya yi fushi da kai, ka ji ko? Kai Haidar ya ɗaga lokaci ɗaya har idanuwan sun ciko da hawaye ya ce, na ji Abba. Zan yi amfani da abin da ka faɗa min, sai dai ina roƙonku da ku yafan abin da ya faru, wallahi ba ni da laifi. Idona ne ya rufe a lokacin. Babu komai, kada ka damu. Allah ya yafe mana. Ka je wajen aikinka. Kasa tashi Haidar ya yi sai wasa da makullin motarsa da yake yi. Ya kasa motsi. Mom ta ce mashi, ɗana, ko da magana ne, na ga kamar kana cikin damuwa. Hawayen da yake ta ƙoƙarin ɓoyewa ne suka sako a fuskar shi. Da sauri Abba da Mom suka ce, ya ilahi Haidar, me yayi zafi haka? Ba dai maganar da aka yi maka ba ce ta ɓata maka rai. Kai ya girgiza cikin sanyin murya ya ce, ko ɗaya Abba, damuwa ta ɗaya rasa Kausar. Mom, su Dad sun ƙi su fahimce ni. Rayuwata ita ce Kausar, ba zan iya rayuwa babu ita ba. Sun raba ni da matata a lokacin da muke da buƙatar junanmu. Kausar ce kawai yanzu damuwata. Na ganta a kusa da ni. Shiru Mom ta tana tunani kafin ta girgiza kai haɗi da cewa, gaskiya ne Haidar, ka yi kuskure. Kowa ya san da haka. Ka san shi auren cin amana dama baya ƙarko, amma duk da haka ya kamata a yi maka uzuri. Haidar, har yanzu kana da damar samun Kausar. Ka tashi tsaye matarka ta dawo wajenka, ka ji ko? Kai ya ɗaga mata ya ce, na ji Mom, amma wannan faɗan ba nawa ba ne ni ɗaya. Don Allah ku taimake ni, don Allah. Shiru Mom ta kasa magana, tana son ta ji amsar da Abba zai bashi. Sai ta ji ya ce, babu komai. Zan je na samu Alhaji Muntari mu sake tattaunawa. Ka san sa kafin ya sauka yana da wahala. Amma zan je mu ji, ka ji ko? Ka je abinka. To Abba, Mom na gode. Haidar ya tashi ya tafi yana masu godiya. Mom da Abba suka ci gaba da tattauna lamarin 'ya'yan nasu. Wajen Boka Rusau. Zaune Boka Rusau yake yana ta 'yan tsubbace-tsubbacensa, Iya ta isa wajen shi kamar zautacciya. Ta hau shi da bala'i, faɗi take yi Boka Rusau. Faɗi take yi Boka Rusau baƙin munafiki, matsiyaci, ɗan asara. Ni za ka yaudara ni da jikata? Ka lalata mata rayuwa, baƙin mugu. Dama ka san ba za ka iya ba ka yaudare mu ka ɗibga mata ciki, ka saka ta cikin tashin hankali, to wallahi ba za mu yarda ba. Sai mun ga ƙarshen ka tunda babu abin da ka iya sai alfasha. Ke dakata la'ananniyar Allah. Boka Rusau ya daka wa Iya tsawa har sai da ta ɗan firgita, ya ci gaba da cewa, ke har kina da bakin magana bayan ke baki yarda da komai ba. Bayan baki yarda da komai ba baya ga asiri, ko an faɗa miki ni ban san abin da nake ba ne. Gani nai ke baki san komai ba baya ga ɓata. Shi yasa na biye maki, na yi amfani da dama ta na yi abin da nake so da jikarki. Ai malamin ku ya faɗa muku babu inda za ku je a biya muku buƙata. Amma da yake shaiɗan ya yi maki fitsari a kai, kika ƙi fahimta. Duk wanda ya ce zai yi muku aiki ya yi muku, to tabbas zai jefa rayuwarsa cikin haɗari, domin kuwa mutanen nan a tsaye suke da addu'a, ba za ku taɓa samun kansu ba. Dama ka san da hakan ka cuce mu, to wallahi ba za mu bar ka ba, sai mun tona maka asiri, sai mun nuna ma duniya halin da kake ciki, makiri azzalumi. Dariya Boka Rusau ya sake yi ya buga kafar shi ya ce,
Bari mu gani ni da ku. Yaya za bari in gani ni da ku waye zai ji kunya. Ai ke kunyar duniya kin gama jinta kafin ki je ki tarar da ta can. Ni kam na san ko ubana ke raba rahama ba zan samu ba. Shi yasa nake cin duniya ta da tsinke, don haka ke ma kina dab da ki mutu a hankali da kike ciki babu ke babu samun rahama. A halin da kike ciki babu ke babu samun rahamar Ubangiji. Damuwarka ce baƙin ɗan iska, ni ma neman sa'a kuwa yanzu muka fara saka ƙafa. Cikin kuma da ka yi mata da shi za mu yi amfani mu cimma burinmu. Ai kam ɓarin cikin za ku yi, kuna dab da yin nadama. Ƙwafa Iya ta ce, za mu gani ni da ku, shege ka fasa. Za ka ga me zai faru da kai in dai ina duniya sai na ga ƙarshen ka. In dai kina duniya ko to za mu gani. Ni da ke wa zai fasa fita. Ki bar wajen nan kafin yanzu na maida ki baƙar karya. Boka ya ƙarasa magana yana nuna mata hanyar fita. Bata sake magana ba ta juya ta bar ɗaki tana tafe tana bala'i kamar taɓaɓɓiya. Bakin titi ta nufa ta tsayar da motar mai shigowa garin Katsina.
Haidar na asibiti yana duba marasa lafiya aka kira shi. Ya zo yanzu yanzu na a emergency ward an yi accident. Da sauri ya fita ya nufi wajen. Da sauri Haidar ya isa emergency ward ɗin ya ga accident ɗin da aka yi, mota ce Sharon mai cike da mutane 10 ta yi haɗari a hanyar Jibiya. Duk mutanen cikinta sun jikkata, shi yasa da sauri aka faɗa wa ciyaman ɗin garin. Babu ɓata lokaci ya zo ya ce a taho da su cikin gari. Direct aka kai su asibitin su Haidar saboda manyan 'yan kasuwa da ke ciki sun biyo motar haya. Haidar kanshi da ya ga haɗarin shi da Nasir sai da hankalinsu ya tashi. Wani gawawwaki suka gani guda uku a lulluɓe su da bandeji, da sauri suka isa wajen suna dubawa. Nasir yana buɗe ta kusa da shi ya saurin rufewa yana salati. Da sauri Haidar ya jefo mishi tambaya yana faɗin, "Nasir, me ke faruwa ne?" Kai Nasir ya dinga girgizawa yana nuna mishi gawa, cikin rawar murya ya ce, "Haidar, Haidar, surukarka ce, Haidar ta mutu." "Wai wace surukar tawa kake faɗi, ban gane ba?" Haidar ya faɗa a firgice. Nasir ya ce, "Haidar, iya kakar matarka ita ce kwance, duba ka gani." Da yake ɗan adam abin tausayi ne, da sauri Haidar ya ɗage ganyen beɗin, ai kam iya ce kwance ta yi daga-daga. Fuskar ta ce kawai babu abin da ya same Fuskar ta ce kawai babu abin da ya same ta. Da sauri Haidar ya rufe ta yana faɗin, "Allah mai iko, Allah mai yadda ya so. Yau fa na ganta ta zo gidana har muka yi magana. Nasir, me ya kai ta Jibiya, ko suna da dangi ne?" Kai Nasir ya girgiza ya ce, "Wa ya sani, kai za a tambaya, ni kam ina na sani. Gaskiya duk cikinsu ma ita ce tafi jin jiki, don ko ta rayu babu wani amfani da za ta yi, mutuwarta ita ce sauƙi a gare ta. Yanzu ɗaukar gawar za ka sa a yi a kai ta gida, idan ya so a faɗa wa ‘yan uwanta, amma fa matarka dole ka san yadda za ka yi da ita." Shiru Haidar yana tunani, sai ya ji lokaci ɗaya kuma ta ba shi tausayi. Wasu likitocin aka kira suka ci gaba da duba sauran, shi kuma da Nasir suka ɗauki gawar iya suka tafi da ita gidanta. Nasir da kansa ya shiga gidan su Kausar ya faɗa wa su Abba. Shi kanshi ya yi mamakin tafiyar ta Jibiya, ya ce ɗazu fa suka haɗu har tana yada musu magana. Lamarin Ubangiji kenan. Gidan iya suka shiga shi da Mom suka faɗa wa maƙota. Abba ya ce wa Haidar maza ya je gida ya ɗauko Ruƙayyat domin ita ce kawai za ta faɗa musu inda ‘yan uwansu suke, su zo a yi jana'izarta. Babu musu Haidar ya ja motar shi ya nufi gidan shi, zaune ya same ta kamar sakara, ko wanka ba ta yi ba. Tunda ya bar ta haka take zaune kamar sakara. Fuska ya yatsuna ya ce, "Ke, tashi ki ɗauko mayafinki za mu fita, ki yi sauri." Shiru Ruƙayyat ta tana kallon shi cike da mamaki. Anya Haidar ɗinta ne ko mafarki take? Wata zuciyar ta ce ko aikin iya har ya fara aiki a kansa ne. Magana ya sake yi mata ya ce, "Da fake nake kina ji na kin yi shiru. Ki tashi mu tafi, jira na fa ake yi." Gani yadda Haidar ke magana babu yabo babu fallasa. Ta sa ta tashi ta nufi ɗakinta ta ɗauko hijab ta saka. Yana tafe tana bin shi a baya har suka shiga mota suka tayar. Ganin sun ɗauki hanyar gidansu ya sa ta fara tsorata. Ta fara tunanin ko ya gano cikin jikinta ba nashi ba ne. Ƙirjinta dukan uku uku kawai yake. Daidai ƙofar gidansu ya fakin suka fito. Ganin yadda jikinta ya sanyi lokaci ɗaya ya ce mata, "Mu je mana, kika tsaya." Daga haka Haidar bai sake magana ba ya shiga ciki, a hankali ta mara mishi baya suka shiga cikin gidan. Suna shiga ta ga Abba. Mom sai wasu mata su uku sun buga tagumi, sai ga mutum a ƙasa kwance an lulluɓe shi. ‘Yan duba-duba ta fara ta ga inda za ta ga iya amma babu alamunta. Abba ne ya ce, "Sannu Ruƙayyat, samu waje ki zauna ki huta, kin ji ko?" Kasa zama ta cikin ƙarfin hali ta ce, "A'a, ba sai na zauna ba, ku faɗa min me ya faru. Ya na gan ku haka, ina iyata?" Numfashi Abba ya sauke ya ce, "Ruƙayyat, ki kwantar da hankalinki. Ki yi haƙuri, ana son musulmi da ɗaukar ƙaddara mai kyau ko akasinta. Duk yadda ta riske shi sai ya rungume ta hannu biyu, ki sani Allah yana amsar bawansa a duk lokacin da ya so, domin ita wannan duniya ba a cikinta za mu dawwama ba. Don Allah duk na san wannan. Idan Islamiyya ce na je ta, ba na son dogon bayani, ku faɗa min abin da ya faru." Shiru da ya kasa magana Haidar da Nasir da sauran mutanen wajen suka saki baki suna kallon ta. Mom rai a ɓace ta ce, "Ga ta nan iyar taki ta yi haɗari a hanya. A hanyar ta dawowa daga Jibiya ta yi haɗari ta mutu." "Ina, ba dai iyata ba, iya ba za ta tafi ta bar ni ba." Tana magana tana tafiya ta isa wajen gawar iya ta buɗe, tana buɗewa ta ga iya ce. Ta fasa ƙara tana faɗin, "Wayyo Allah, na shiga uku. Iya, dan Allah kada ki tafi ki bar ni, ba ni da kowa idan ban da ke. Ke ce gatana, idan kika tafi ya zan yi da rayuwata?"
Wayyo Allah, gata na ya ƙare. Iya, kada ki yi min haka. Ke ce kika yi min alƙawari. Ke ce kike min alƙawari domin farin ciki na, yanzu ya za a yi ki mutu? Wayyo Allah, wayyo gata na. Sambatu ta dinga yi, Abba na yi wa Mom alama da idon ta je ta same ta. Babu musu Mom ta tuƙa ta kama ta suka shiga ba ta haƙuri, amma kamar ƙara zuga ta suke yi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.